To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. To ga labaran.
Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. A Darna, akalla mutane 11,300 sun salwanta a sakamakon guguwa da kuma ambaliyar ruwa ƙasar Libya. A yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana dakon ƙasar Morocco ta miƙa mata ƙoƙon barar tallafawa mutanen da girgizar ƙasa ta rutsa da su. Burkina Faso ta yi shelar korar wani babban jami'in soja da ke kula da tsaro a fadar wato ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke Wagadugu. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar China, an bincika ba a samu ɗuriyar ministan shari'ar ƙasar a kafofin yaɗa labarai tsawon makonni 2, al'amarin da ake dangantawa da ƙoƙarin fasalta gwamnatin ƙasar. Ƙasar Burkina Faso ta sanar da yanke shawarar korar jami'in da ke kula da ayyukan soja a ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke ƙasar bayan da ta zarge shi da shirya miyagun ayyuka, inda ta bashi wa'adin makonni 2 da ya fice daga ƙasar, kamar yadda wasu bayanai da kamfanin dillancin labaran AFP ya tattara suka tabbatar. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa Faransa za ta ci gaba da karɓar masu raya al'adu da suka hada da a yankin Sahel, a wani lokaci da ake ci gaba da yama ɗiɗin nuna rashin amincewa da matakin da ma'aikatar raya al'adun ƙasar ta ce ta ɗauka a baya na hana waɗannan wato masu aikin raya al'adu daga ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar shiga ƙasar ta. Macron ya karyata wannan zance, inda ya bayyana cewa ko kusa ba Faransa ta taɓa hana masu raya al'adu zuwa ƙasar ba. Wani tsohon mai riƙe da mukami a ƙungiyar 'yan tawayen Front National Patriotique de Liberia NPFL ta shugaban 'yan tawayen wancan lokaci Charles Taylor an gurfanar da shi ne a ranar Laraba da ta gabata a gaban wata kotu a birnin Paris. Ana tuhumarsa da aikata laifukan cin zarafin ɗan adam a shekarar 1990 lokacin yaƙin basasar ƙasar ta Liberia, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya gutsuro. Bayan da aka ajiye shi a ƙarƙashin kulawar shari'a, shi dai wannan mutum ɗan asalin ƙasar Liberia ana zarginsa ne da aikata rashin imani kan fararen hula a ƙananan hukumomin Nimba da Bong tsakanin ranar 1 ga watan Maris na shekarar 1994 zuwa watan Agustan shekarar 1996, kamar yadda ɗaya daga cikin majiyoyin suka tabbatar. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. Rundunar 'yan sanda tarayyar Najeriya ta ce a cikin ƙasa da makonni 5 ta kama wasu da ake zargi da zama barayi 288 da waɗanda ake zargi da yin garkuwa da mutane su 187, sai kuma 'yan kisa ko ina da kisa kenan su 198, sai kuma wasu 56 da ake zargi da mallakar makamai ba bisa kan ka'ida ba, sannan mutane 168 da ake zargi da aikata laifin fyaɗe da wasu laifuffukan cin zarafi. Wannan wasu mutane 265 'yan ƙungiyar asiri haɗe da wasu 100 ko 1891 da suka aikata manya wato mabambantan laifuffuka. Wato a ƙasar Cuba, bayan kan hanyarsa ta zuwa wani zaman taro na birnin Cuba, shugaban a makon da ya gabata kenan, shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Faustin Archange Touadera ya makale a birnin Paris, inda ya gana da shugaban ƙasar Emmanuel Macron a fadar ta Elysee. An dai bayyana cewa shugabannin guda biyu sun tattauna batutuwan da za su yi ƙoƙarin ɗinke barakar da ake tsakaninsu. Daga cikin batutuwan da suka tattauna sun hada da batun gwamnatin riƙon ƙwarya da batun makomar ƙasar, tare da batun da ya shafi da za a iya cewa mai matuƙar wahala na kasancewar dakarun Wagner a wannan ƙasa. Yawan mutanen da suka rasa rayukansu a cikin ambaliyar ruwa da ta rutsa da su a Darna da ke gabar ruwan ƙasar Libya ya cira zuwa mutane 11,300, a yayin da kuma ake ci gaba da neman wasu masu sauran numfashi a ƙarƙashin buraguzan da suka danne su. Idan dai ba a manta ba, a ranar 8 zuwa 9 ga wannan wata ne wato ita wannan ambaliyar ruwa da guguwar Daniel ke tafe da ita ta ritsa da mutane da dama a wannan gari da ke gabar ruwan tekun Mediterranean A daidai lokacin da suke tsakiyar barci, bayan da aka bayyana cewa wasu damadamai guda biyu sun balle. Karda ya shafa, ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International, RFI. Yau sama da makonni 2 kenan babu ɗuriyar ministan wato tsaron ƙasar China Li Shangfu, wato wanda ya haifar da shakku da kuma ya maɗiɗin cewa watakila fa za a caccanza ko za a yi sauye-sauye ne a wato gwamnatin ƙasar ta China. Wato ɓacewar shi wannan, kamar yadda wani jami'in diplomasiyar ƙasar Amurka ya sanar da kamfanin ko kuma jaridar Financial Times. Wannan jarida ta ƙasar Birtaniya ta bayyana cewa shi
To masu sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.